Yanzu za mu shiga riyadul ulfati wal mahabbati fi adabi zawji wa huquqihi ala zawja. An gane littafi wato dausayin ƙauna da soyayya da shaƙuwa a cikin ladaban ainihin mai gida, miji kenan, da haƙoƙin miji akan matarsa. Wannan littafi ne da yake mana bayani akan haƙoƙin miji akan matarsa. To cikin ikon Allah yau za mu tashi alfasal tasi'u, fasali na 9, shafi na 64 idan ana biye, shafi na 64 idan an duba. Alfasal tasi'u, fasali na 9. Alkalam wal hadithu, yana daga haƙƙin mai gida yin magana da yin hira da tattaunawa da yin magana ma'azzauji, tare da mai gidanki. To yanzu za a koya mana wannan fasali ladabin yadda za ki rinƙa mai gidanki magana, ladabin yadda za ku rinƙa tattaunawa da ainihin mai gidanki. Malam ya ce alkalmatu tayyibatu, magana mai daɗi, min zaujatin, da take fitowa daga bakin mata, li zawjiha, ga mijinta, giza'un, wannan wani abinci ne, lirruhin, na ruhi, wa dawa'un, wannan wani magani ne, lil qalbin, na ainihin zuciya. Magana mai daɗi daga mata ta rinƙa mai gidanta, mata aure ta rinƙa wa mai gidanta magana mai daɗi, wannan abincin ruhi ne. Wannan shine abincin ruhi. Shi kuma ruhi daman a nan ƙauna take, ai a nan so take. Shine abincin wadawa'u, shine magani lil qalbi, duk wata damuwa da take cikin zuciya, malam daddaɗan magana tana tafiyar da wannan ainihin wato cutar. Sai yasa malam ya ce mana magani ne na zuciya, daman kuma a zuci so yake. Wahiya, kalma mai daɗi, sababun, sababi ce, lidawamil mawaddati, na dawwamar da ƙauna, war rahamati, da tausayi. To kin ji, wazzawjatu la'aqilatu, mace mai hankali, ta harisu, lallai tana tsananin son an yakuna kalamuha, zancenta ya zama layyinan, mai laushi, raƙiƙan, mai sauƙi, ba'idan, manisanci, an ligilzati, daga kaushi, wal jafa'in, da wauta. Duk mace mai hankali za ta so a ce magana da za ta yi gidanta cikin tausasawa ne, cikin laushi ne, za ta zamo tana nisatar da maganarta daga kausasa murya da kuma ainihin jafa'i, shine wauta a cikin ainihin zancen nata. Fa innal kalimata, domin ita kalma, tarraqa da tarfa'u, takan daga daraja, au tahdimu, takan rusa mutum. Yanzu zaki iya magana ai kankanuwa mai daɗi, sai darajar ki ta ɗaukaka. Zaki iya magana, wallahi baki sani ba, daga ranar darajar ki ta faɗi, ki rushe gaba ɗaya wajen mai gidanki. Wa tuqarribu, magana tana kusanto da mai gidanki, tana kusanto da mai gidanki kusa da ke, aw tab'udu, ko kuma ta nisatar da mai gidanki daga gare ki. Kalma ɗaya ce, magana ce kawai, daga ranar ya nisance ki har abada, shikenan kin fita daga ransa. Kalma ɗaya ce, daga ranar kin ƙara matsowa kusa da shi. Don haka a kula. Sai ce wa yashtamilu hadha al-faslu, lalle wannan fasali ya tattare mana ala arba'ati mabahitha, za mu magana ne akan abubuwa guda huɗu. Al-mabahath al-awwal, bincike na farko, hafadu sauti ma'ahu, a rinka ƙasa ƙasa da murya tare da mai gida. Al-mabahath Thani, mabahasi na biyu, ijtinabu jidali, a nisanci jayayya, wa kasratul laumi, da yawan korafi. A nisanci jayayya da mai gida, a ainihin nisanci allaumi, yawan korafi, a nisanci yawan korafi ga mai gida. Al-mabahath thalithu, amma bahasi na uku, asarul kalimatu tayyiba, tasirin kalma mai daɗi, zance mai daɗi, fi kalbin zauji, a cikin zuciyar mai gida. Duk zai tattauna miki akan wannan. Almabasin rabi, mabasi na huɗu, tajannubul kalimatil jariha, a nisanci nisantar maganganun da za su mikantar da zuciya, nisantar zantuttuka, maganar da za ta raunana zuciya, za ta sa zuciya ta yi miki, an gane, a sa mata wani ciwo. To duk dai shine mabasi na huɗu akan abin da zai tattauna mana kenan a wannan fasalin. Almabasi awwal, mabasi na farko shi ya ɗauka, hafadu sauti ma'ahu, ƙasa da murya, yin ƙasa da murya tare da mai gidanki. In kuna hira, muryarki ta zamo ƙasa ƙasa, ba a riƙa jin muryarki a sama ba, wanda mafi yawan mata yanzu zaka suke, shi mai gidan yana magana a hankula a hankula, ita ko tana daga sauti. Za ka ji wata da ita da mai gidanta suna hira, amma hirarta za ka rinka ji, muryarta za ka rinka ji, shi mai gidan ma ba za ka rinka jin muryarsa ba. Wannan ba daidai ba ne.
Ayyatuha zawjatul mu'mina, yake mata aure mumina, min kamalil adabi, yana daga cikan ladabi, ma'a zauji, tare da mai gidanki, an ta hafazi sautaki, ki rinka yin ƙasa-ƙasa da muryarki, inda muhadathatihi, yayin hira da mai gidanki, yayin magana da mai gidanki. Wa an tatajannabi, ki kiyayi rafa'a sauti, daga sauti, illa li daruratin, sai idan akwai lalura, wa hajatin mulhatin, ko kuma akwai buƙatuwa matsananciya, kamar kaddara watakila ko bai da lafiya, ko kuma kaddara baya ji sosai, lalura ce, baya ji sosai, sai an ɗaga sauti, an gane? Ko kuma a'a, an gane muryar taki ce watakila ta yi ƙasa-ƙasa, ko ke ma baki da lafiya da sai kin ɗaga sauti don a jiki, wannan lalura ce da zaki ɗaga sauti. Domin fa inna irtifa as-sauti, malam ya ce ɗaga murya, ala zaujin, ga mai gida, amaratu jafa'in, alama ce ta wauta, wa dalilun, kuma dalili ne, ala qillatil ihtirami, akan ƙarancin girmama mai gida. In ana akwai alamar girmama mai gidanki, ba za ki ringa daga sauti ba. In a ga mace, matar mutum, tana daga sauti ga mai gidanta, akwai alamar ta rena shi, akwai alamar ba ta ganin kimarsa da martabarsa. Gaskiya ne wannan. Bainama hafaduhu, yayin da yin ƙasa-ƙasa da murya, yurisul mawaddata, yana haifar da ƙauna, fil qalbin, a cikin zuciya. Wannan ka'ida ce. Wa yazidul mahabbata, yana ƙara soyayya, fil baitin, a cikin gida. Amma a ce a gida ba respect, ba girmamawa, malam ta mai da mai gidanta ya ce shine mai gidan da zai rinka mata, wanda shi ma ba ce ya rinka daga mata sauti ba, ko shi ma mai gidan ba ce ya daga mata sauti ba, alhalin ita ce a ƙasa, ballantana shi mai gida a ce tana ƙasa ta rinka daga masa sauti. Wa yaj'alu zawja, kin ga ƙasa da murya, yin ƙasa ƙasa da murya yana sanya mai gidanki ya raki, ya rinka ganinki, ya rinka kallonki, fi mawdi'i taqdirin, ya rinka kallonki a wani ɓangare, wani kallo na kaddarawa, na girmamawa, wa haibatin, da gwarjini. Akwai alamar zaki kwarjini ke kanki a wajensa, kuma akwai alamar ke kanki kina shi din zai rinka ganin yana da kwarjini, yana da kima a wajenki, da har baki a daga sauti a gare shi. Qala Allah ta'ala, ga hujja, Allah ya ce: wa qulu lin nasu husna, ya ku mutane, ku rinka faɗa kyakkyawar magana ga mutane. Wa qulu lin nasu husna, ku rinka faɗa kyakkyawar magana ga mutane. Malam ya ce ishtamala hadhihi al-aya, wannan aya ta tattare, ala wujubi husnul qawli. Ku ji jama'a fa, wa qulu umarni ne na wajibi gaba ɗayan mu fa, gaba ɗayan mu fa. Allah ne ya umarce mu fa, ya ce duk wanda za mu yi magana da shi a tsakanin mu, ƴan uwan mu musulmai mu'minai, mu rinka gaya musu magana kyakkyawa. Kada ka yadda ka ga ɗan uwanka mummunan magana, wajibi ne. Malam ya ce wannan aya ta tattare ala wujubi husnul qawli, a bisa wajibcin kyakkyawar magana, ma jami'in nasi, tare da gaba ɗayan mutane fa. Fal kalimatu tayyiba, kalma daddada, zance mai daɗi, khuluqun amun, wannan wata ɗabi'a ce gamammiya da aka ce mu rinka aiwatar da ita ga kowa. La yustasana minhu ahadun, ba a toge kowa ba, ba a tauye ba, ba a toge kowa ba. Namiji ne, mace ne, a'a shugaba ne, a'a talaka ne, na sama ne, na ƙasa ne, kowa an umarce shi ya rinka faɗa wa junanku, junanmu mu rinka faɗin magana mai kyau, magana mai kyau tsakaninmu. Wazzauji, to mai gidanki, aulan nasi, shi ya fi cancanta daga cikin mutane, bi husni hidabiki, da kyakkyawan maganarki. Idan kin auna, an ce duk duniya kowa ma a yi man magana mai kyau, ƙawarki, ɗan uwanki, kowa ma, dan Allah wa ya fi cancanta a yi man magana mai kyau? Malam ya ce mijinki. Saboda mai li'annahu aqrabuhum ilayki, domin a dukkan mutane mai gidanki ya fi kusa da ke, wa ahaqquhum bi mawaddatiki, kuma ya fi cancantar duk mutanen duniya da soyayyar mai da soyayyarki. Wa ya cancanta ki ƙaunata? Kuma shine wa ya cancanta ki ƙaunata sama da kowa? Mijinki. Waye wanda kika fi damuwa ya ƙaunace ki, ya so ki? Mijinki. An gane? Da hakan kina buƙatar soyayyar al'umma ta hanyar yi musu magana mai daɗi kamar yadda Allah ya umarni, to ba wanda ya fi cancanta irin mai gidanki, irin mijinki. Shine abin da malam yake nufi. Fa in kunti, idan an kin kasance ke ma'amuratan, yanzu idan an umarce ki an tukhadibil guraba'a, baki ma wanda baki san su ba, aka ce ki musu magana bil husni, da zance mai kyau, Fa zaujuki, mijinki, a haƙu, shi ya fi cancanta, an ya sama a minkil ƙaular jamila, ya rinka jin magana mai kyau daga bakinki. Wa sautal hafiza, mijinki shi ya fi cancanta ya rinka jin sauti ƙasa-ƙasa, tunda kalmar ka faɗi magana mai kyau, ai ainihin wato yin sauti ƙasa-ƙasa yana daga alamar magana mai kyau. Don ita magana mai kyau dama yana yin ta ne da sauti ƙasa-ƙasa. Duk inda ka ji sauti da ƙarfi, to magana ce mara kyau. Ana Aisha ta, an karɓo daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, ta ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, innar rifiqa, haƙiƙa tausasawa, la yakunu fi shay'in, ba zai kasance cikin komai ba, illa zanahu, sai tausasa wannan ta ƙawata wannan abun. Wala yunza'u, ba za a taɓa cire tausasawa ba, min shay'in, daga kowane abu, illa shanahu, sai ta aibata wannan abun. Jama'a, wannan fana nufin a komai ma na rayuwa ga kowa, a rinka bin sannu sannu. Magana in za ka kai ta sannu sannu, ma'amala sannu sannu, komai sannu sannu. Duk sha'anin rayuwarka idan ka sa kana bi sannu sannu, wannan ana nufin ya mace da namiji, kowa ma a komai ma, don Allah yadda wannan sannu sannun za ta sa wannan abin ya zama yayi kyau. Amma duk abin da aka sa tsanani a ciki, an gane, da takurawa, to sai wannan tsananin ya lalata wannan abu. An gangani. Ai dallal hadithu, wannan hadisi ya mana nuni ala annar rifiqa, akan tausasawa, zinatul qawli, ado ne na magana, wal fi'li, da aiki. Wa anna giyabar rifiqi, hadisi yana nuna mana boyuwar tausasawa a dukkan al'amura, shainun wa aibun, aibi ne, laifi ne. Wa min suwarir rifiqi, to yana daga nau'o'i na tausasawa, fil hayati zawjiyya, a rayuwa ta zamantakewa aure, an tukhatibal mar'atu, mace ta yi wa mai gidanta, zaujaha, mace ta yi wa mai gidanta magana, biludufin, da tausasawa, wa sautin munkhafidin, da sauti ƙasa-ƙasa, ba'idin, manisanci, anil gilzati, daga kaurarawa, wala jafa'i, da wauta. An gane, ba yadda za yi ki samu ƙauna da soyayya ga mai gidanki kina man magana irin wanda ko ɗanki za ga wani sa'in ko ɗanta ba ta ga irin wannan maganar. Mai gida ka kaza, a haba, ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba, ba zai ɗauka ba. Fa ya yato azzajatul karimatu, ya ke wannan mata aure mai karamci, mai mutunci, ijali kalamaki, ki rinka sanya zancenki, ma zaujaki, tare da mai gidanki, ɗayiban, mai daɗi, raƙiƙan, mai laushi. Fa innal kalimata, domin ita kalma, idza kharajat, idan ta fito, layyinatan, mai laushi, hadi'atan, anitse, to dakhalat qalbahu, za ta shiga zuciyarsa, kan nasimul alili, kamar iskan nan da take fitowa bayan sallar asubahi, an gane, mai daɗi, mai laushi, haka za ta shiga zuciyarsa. Wai za harajat, idan kalmar nan ta fito daga bakinki, galizatan, mai kaushi, aliyatan, mai ƙarfi, kasarat kalbahu, za ta karya zuciyarsa ne, wa afasadatul wudda, za ta lalata soyayya da take cikin zuciyarsa. Wa tazakkuri, yake baiwa Allah, ki ringa tunawa, annallaha, haƙiƙa Ubangiji, amaraki, ya umarce ki fa, an taquli lil nasu husnan, ki ringa gaya wa mutane fa magana mai daɗi, magana mai kyau fa. Haka fa Allah ya umarce ki. To fa kaifa bi zaujiki, yaya mai gidanki? To daman wannan Allah ya umarce mu ba togaciya, kowa da kowa, namiji da mace, kuma ga kowa za ka yi man magana, ka yi man magana mai kyau. To ya mai gidanki, in ji malam, fa kaifa bi zaujiki, ya baiwa Allah, ya mai gidanki, allazi huwa akhassun nasi, wanda shine mafi keɓantattun mutane gare ki, biki gare ki, wa ahaqquhum, shine kuma wanda ya fi cancanta daga cikin mutane, bi husni hidabiki, da kyakkyawar maganar ki. To a nan za mu tsaya, mun yi bahasi na ɗaya. Idan Allah ya kaddara mana gobe, sai mu tashi mabahasi ainihin na biyu a cikin wannan fasali na tara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiwatar da abin da muka ji, ya sa mana albarka a cikin abin da muka karanta. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu.